Tun da sanyin safiyar yau ne ɗaruruwan masu zanga-zanga a Gusau, jihar Zamfara, sun bi sahun sauran 'yan uwansu da ke faɗin Najeriya, inda suka kwarara kan tituna tare da yin tattaki har zuwa fadar gwamnatin jihar domin bayyana damuwa da halin kuncin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki biyo bayan janye tallafin mai da gwamnatin Shugaba Tinubu ta yi. Gamayyar ƙungiyoyin matasa da na ɗalibai yayin zanga-zanga sun miƙa wa mataimakin gwamnan jihar, Malam Mani Mumuni Masaman Mudi, koke-kokensu kan halin tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki, tare da buƙatar miƙa ta ga shugaban ƙasa da nufin inganta rayuwar al'ummar jihar da ma ƙasa baki ɗaya, inda kuma mataimakin gwamnan ya yi musu alƙawarin miƙa kokensu ga gwamna domin gabatar da shi ga shugaban ƙasa, tare da nuna ƙwarin gwiwar cewar zai yi abin da ya dace a game da lamarin.
Mulkin 'yan ta'adda ne. So kuma mun iya ƙoƙarinmu na mu samu jami'an tsaro da za su iya zuwa cikin dazunan su ɗan diba ƙauyukan namu don su kula da rayukanmu da dukiyoyinmu. So amma mun fahimci matsalar ba daga gwamnan mu wace, daga gwamnatin tarayya. So domin ina da tabbaci lokacin da Jonathan yana mulki, ko ya ƙauye yake, idan aka kai a hari, so bayan kwana 2 za a kai jami'an tsaro na dindindin. So amma tun da gwamnatin Jonathan ta wuce, sai muka ga gwamnatin Buhari ta ba jami'an tsaro 24 hours su koma bariki. Daga wannan lokacin ne muka shiga bala'i, muka shiga halin ha'ula'i, domin ba jami'an tsaro a kauyuka da za su taimake mu, sai dai su zo su yi tsaye akan tituna inda ba nan 'yan ta'adda suke ba gaskiya. Da wannan ne muke kira ga gwamnatin tarayya da ministocin tsaro su ji tsoron Allah, su taimake mu, su kawo mana tsaro, domin akwai dajin Manhaye da na san ana iya noma miliyoyin buhunna tsakanin masara da shinkafa da waken suya, amma yanzu ko mudu ɗaya ba wanda yake noma a cikin dajin. 'Yan ta'adda sun riƙe shi, domin dajin daga Sambisa a Najeriya sai shi. Saboda haka a taimaka mana ga gwamnatin tarayya, kamar jami'an tsaron da na ga an kawo daga shekaran jiya zuwa yau, wallahi idan da za a sa hannu a ba su dama su yaƙi bandit, na tabbatar da ba za a yi wata guda ba sai bandit sun ƙare a jihar.
Muna roƙon gwamnati don Allah ta duba al'amuran nan guda uku. Kamar yadda na faɗa, wannan mulki mulki ne na demokuraɗiyya. Sannan abin da demokuraɗiyya ta tanada shine duk abin da al'umma suke so a duba a yi masu. Mu 'yan ƙasa ne, mu 'yan Najeriya ne. Abin da muke so, in dai har wannan mulki ne na demokuraɗiyya, president da gwamna su duba duk abin da suke iya yi su magance muna matsalolin nan guda uku: yunwa, tsaro, a dawo da subsidy. Idan aka yi wannan, to 'yan Najeriya za su rayu cikin salama.
Ina roƙon gwamnati da gwamna da shugaban ƙasa, muna roƙon su yi mana adalci. Halin da muke ciki, ba tsaro, ba abinci, tallafin da aka cire na mai ya ja mu mutane matsaloli.
Sai dai yayin zanga-zangar ba a samu wani rahoton kan cin zarafin wani ko wata ko kuma tashin hankali, amma bankuna da ofisoshin gwamnati, kasuwanni da cibiyoyin hada-hadar kasuwanci a Gusau sun kasance a kulle tun da safe har zuwa tsakar rana. Amma daga bisani bayan sallar azahar an buɗe kasuwanni, yayin da zirga-zirgar ababen hawa ta ci gaba a sassan birnin da kewaye. Kuma ya zuwa yanzu jama'a sun ci gaba da harkokinsu na yau da kullum kamar yadda aka saba.
Muna faɗa ma shugaban wannan tawaga, muna godiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara domin kun yi zanga-zanga kamar doka ta ce, kuma kun yi adalci ga zanga-zanga ku, ba faɗa ba faɗa ɗaya, kuna faɗan abin da ya sha muku ne. Ina muku alƙawalin zan gabatar da dukkan kukanku, kukanmu ne, ba wai naku ɗaya ba ne, don ku muke shugabanci kuma na tare da ku, zuwa ga mai girma gwamna, shi kuma ya ɗauke shi zuwa ga shugaban ƙasa domin gaggauta samun sauƙi na dukkan abubuwan da aka faɗi, musamman na tsaro.
Daga ƙarshe mataimakin gwamna ya yi kira da kakkausar murya da masu zanga-zangar su guji taka doka da musgunawa ko cin zarafin wani.
Kamar suka faɗa, za su yi zanga-zangar lumana na tsawon wasu 'yan kwanaki. Ga wanda muka gani dai yanzu sun yi kan ƙa'ida, amma duk da haka muna kiran su, muna jan kunnen su da cewa su batta nan ta lumana, ba ta wuce wuri ba.
Ta ƙoƙarin a yi ɓatanci, a yi bige-bige ko a yi amfani da wata dama ta rashin shiri tsakaninka da wani ka tai don ka ci mai zarafi ko kai mai ɓanna wasu kayayyakin shi. Idan haka so ya faru, mu gwamnati ba za mu ɗauki wannan ba da sauƙi, za mu ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin ba za mu yi da haka ba. Su ƙara hankuri. Ina kyautata zaton don gwamnatin da ake faɗa ma saƙo tuni ta haɗukan matakai na ganin dukkan abubuwan da 'yan uwa ke ganin bai yi daidai ba, tun da gwamnatin jama'a ce, na a sauya shi ko a kawo sauƙi gare shi, tuni ta fara ɗauka. Muna ma yaba federal government akan tunanin yin haka tun ba a tai ko ina ba. Na ba shi shugabanci na siyasa na demokuraɗiyya, ai shugabancin mutane ne. Ko me kawo mutanen nan suka ce a'a, gyara ka koma nan, to ka karɓi gyara, to federal government da yadda Allah ta karɓi wannan. Kuma mun ga take ƙoƙari ta sauya duk abubuwan da ake tunanin su ne matsala. Sakan ga muna ƙara mata ƙarfin gwiwa na Allah ba ta ikon yi don jama'a mun samu sauƙi.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Abdulmalik, Al'umma TV.